Tsanani a yankunan da yaƙi ya ta'azzara. Isra'ila ta buƙaci fararen hular da ke zaune a arewacin Tehran su fice daga gidajensu. To madalla, sai a ci gaba da bibiyar mu domin jin cikakkun labarin. Mahukuntan Najeriya sun sha alwashin zaƙulowa tare da hukunta waɗanda ke da hannu a mummunan harin da ya halaka gwamman mutane a ƙauyen Gilwata da ke Benue a ƙarshen makon da ya ƙare. Ya zuwa yanzu dai babban sifetin 'yan sandan Najeriya ya karɓi ragamar aikin tabbatar da tsaro a jihar ta Benue. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata majiya daga rundunar 'yan sandan jihar ta Benue da ta nemi a sakai sunanta ta shaida min cewar jami'an tsaron na aiki tuƙuru, ko da yake har yanzu ba su kai ga fara cafke waɗanda ke da hannu a mummunan harin ba, sai dai nan gaba kaɗan za a ji ƙarin bayani da zarar sun fara cimma wata gaba a bincike game da farautar da suka ƙaddamar. A nata ɓangaren, hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ce mutane fiye da 6,000 suka rasa mahallansu a sakamakon tashin hankalin na Benue, kamar yadda mafi akasarin jaridun Najeriya suka rawaito. Sai dai ya zuwa lokacin naɗar wannan rahoto, yunƙurin neman ƙarin bayani kai tsaye daga hukumar agajin kan ayyukan jinƙan ya faskara sakamakon nokewar da majiyar da muka tuntuɓa ta yi. Yayin ganawa da manema labarai a jiya Lahadi ne dai gwamnan Benue Hyacinth Alia ya bayyana cewa mutane 59 suka tabbatar sun rasa rayukansu a harin na ƙauyen Yelwata, sai dai mazauna yankin sun ce yawan mamatan zai iya zarta 100. Adadin da bayanin babban daraktan ƙungiyar Amnesty International na Najeriya Isa Sunusi ya nuna mai yiwuwa ya tabbata hakan ko kuma ma ya zarci.
Har yanzu mutanen garin sun ce ba a gama tantance mutanen da aka kashe ba, saboda akwai mutanen da ba a same su ba kuma ba a san ko sun mutu ko suna da rai ba. Wannan abin takaici ne, kuma mun sani gwamnati ta ce tana ɗaukan mataki, to amma kuma gashi wannan abu yana faruwa.
Bangarori da dama dai a ciki da wajen Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan matsalar tsaron jihar ta Benue, cikinsu kuma har da Paparoma Leo na shida, wanda ya bayyana kaɗuwarsa da harin na baya-bayan nan, wanda kuma ya bayyana a matsayin mummunan al'amari mai tayar da hankali, la'akari da irin kisan kiyashin da aka yi.
An gaida Nura. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da kama wasu motocin gwamnati da aka sata daga ƙasar a ƙasashen Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar Olumuyiwa Adejobi ne ya sanar da hakan, yana mai cewa an samu wannan nasara ne bayan da ƙasar ta tsaurara matakai kan iyakokinta da yadda ake aikata laifuka a ciki da wajen ƙasar. Ya ce an samu wannan nasara ne da haɗin gwiwar sojojin ƙasa da ƙasa na Interpol, kuma yanzu haka an kama mutane uku da ke da hannu a wannan al'amari. Gwamnatin jihar Gombe ta Arewa maso gabashin Najeriya ta haramta amfani da babura daga ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe, matakin da ya biyo bayan ta'azzarar matsalolin tsaro a sassan jihar. Duk da cewa gwamnatin ta ce ta ɗauki wannan mataki ne da zimmar takawa ɓata gari da ke wato 'yan kalara birki sakamakon yadda ake samun yawaitar kashe-kashe daga matasa masu kwacen waya. Wasu musamman ma 'yan kasuwa masu daɗewa a kasuwa na ganin ya kamata a sassauta. Muhammadu mai kayan miya Oji Kwatas ɗan kasuwa ne.
A gaskiya wannan dokan ta yi tsauri da yawa. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Gombe da ya taimaka mai da wannan doka zuwa ƙarfe 10 na dare. Saboda gaskiya mafi yawanci masu aikin acaɓa da dare ne suke samu su yi aiki, da safe sun tafi ayyukan gonakinsu da wasu ayyukansu na daban. Sannan mu ma masu ƙananan sana'o'i yawanci ba ma tashi daga wajen kasuwar mu sai ƙarfe 8 zuwa 9 zuwa kuma har 10.
Muhammadu mai kayan miya Oji Kwatas. Gwamnatin Donald Trump ta tsara jerin sunayen ƙasashe 36 ciki har da 25 daga nahiyar Afirka waɗanda za a haramta wa al'ummomin su bizar shiga Amurka. Najeriya, Nijar, Ghana, Benin, Burkina Faso da kuma Kamaru na daga cikin waɗanda matakin zai shafa. To amma Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mai sharhi kan lamarin yau da kullum, ya ce fatansa shine Najeriya ta mayar da martani daidai da irin matakin da Amurka ta ɗauka a kanta.
Shugaba Trump mutum ne wanda idan ya yi wani abu, kuma ƙasar da ya ma wannan abun, kuma ku yi ƙoƙari ku maida mai daidai yanda ya muku, shi ne za ku iya samun zaman lafiya da shi. Misali, ai mun ga abin da ya faru wajen ƙare-ƙaren araje-arajen nan da ya ma ƙasar China. Mun ga yadda China ta maida mata martani, kuma banda wannan martani China ta zo da wasu abubuwa wanda ta yi encouraging wasu mutane daga ƙasashe su zo su riƙa sayan abubuwa a sauƙaƙe a wajen su. Yanzu Najeriya, abin da ya kamata a ce ƙasar Najeriya ta yi daidai yadda take son ta yi ma Najeriya, Najeriya sai masa daidai. Ai ba dole ba ne zuwa ƙasar Amerika. Duk abin da za ka iya yi a Amerika ka samu, za ka iya zuwa ƙasashen wasu ƙasashen duniya yanzu wanda za ka iya samu.
So wa'annan abubuwan in aka mutanen Najeriya suka fahimci haka, za su iya zuwa wa'annan ƙasashen. Misali, kamar masu kasuwanci, duk abin da ka san zaka iya zuwa America ka saya, zaka iya zuwa ƙasar China, zaka iya zuwa ƙasar India, zaka iya zuwa ƙasashe ko na Europe wanda zaka iya sayan wa'annan kayan. So Najeriya ta yi ƙasar America daidai da yadda aka ce ta yi da take tunanin za ta yi mata.
Mai sharhi kan lamarin yau da kullum a Najeriya, Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a ranar 7 ga watan Mayu ne aka kama wasu 'yan jarida uku daga gidan rediyo mai zaman kansa na Sahara FM da ke Agadez a arewacin ƙasar, bayan da suka bayar da wani rahoto da ya shafi ɓangaren tsaro tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma Rasha. Ƙungiyoyin 'yan jarida mai zaman kanta ta Nijar da ta duniya sun yi Allah wadai da wannan kame. Dangane da haka mun tuntuɓi Zakar Adamu, wani ɗan jarida a ƙasar ta Nijar, wanda kuma ya sanar da mu halin da ake ciki da kuma hanyoyin da suka dace a bi domin kiyaye fadawa cikin kuskure.
Shigowar labarai da ake samu a shafukan sada zumunta na yanar gizo ko kuma ce intanet, wanda waɗansu 'yan jaridan duk mafi akasari sun fi dogaro da waɗannan ire-ire waɗannan labaran. Su kuma labarai ne da suke buƙatar dole sai ka tsaya ka yi bincike, ka tantance, ka tabbatar da sahihancin wannan labarin kafin ka ɗauke shi ka wallafa shi a kafar watsa labarai da kake wa aiki. To wayansu daga cikin 'yan jarida matsalar da suke fuskanta kenan, sun fi dogaro da su samu labari a ire-ire waɗannan kafofin, wanda kuma idan aka yi la'akari labarai ne waɗanda wani lokacin akan same su ba na gaskiya ba ne. Misali mu ɗauka a nan Nijar, akwai wasu abokan aikin namu guda uku na gidan rediyo Sahara da ke birnin Agadez suka samu irin wannan matsalar. Kaga wanda daga cikin su biyu ma an ingiza su gida zuwa gidan kaso na garin Kwalo. To kenan yana da kyau mu 'yan jarida na Afirka da kuma sauran ƙasashe, yana da kyau a tsaya a yi bincike akan duka wani labari da za a wallafa domin kai ya ci karo da dokokin ayyukanmu na 'yan jarida. Domin aikin na 'yan jarida ai akwai dokoki, akwai ka'idoji yadda ya kamata a gudanar da shi.
Zakari Adamu, ɗan jarida a jamhuriyar Nijar. To har yanzu muna jamhuriyar Nijar ɗin, inda 'yan ta'adda suka kashe wasu matafiya tara, cikin su har da malaman makaranta, a wani hari da suka kai kudu maso yammacin jamhuriyar Nijar ɗin gab da iyakar ƙasar da Mali. Ƙungiyar malaman makaranta ta jamhuriyar Nijar ta ce harin ya faru ne da misalin ƙarfe 10 na safiya. Ta kuma ce baya ga waɗanda suka mutu akwai wasu da suka jikkata, tana mai cewa wannan harin zallar keta, wato keta da kuma zalunci ne. An fara gudanar da wata yarjejeniya da za ta ba da damar kuɓutar da gwamman mutane da yanzu haka 'yan ta'adda ke riƙe da su a ƙasar Mali tun watan Afrilun 2024. Sabon tsarin yarjejeniyar zai ba da damar kwato mutanen da ake tsare da su a yankin Mopti ƙarƙashin guda daga cikin kusoshin gwamnatin sojin ƙasar da ke yankin Bandiagara. Bayanai sun ce cikin mutanen da aka saka don gudanar da wannan yarjejeniya har da wasu daga tan ƙauyuka guda biyu. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Kawunan magabatan ƙasar Demokradiyyar Congo ya rarraba bayan shugaban majalisar ƙasar Vital Kamerhe ya bayyana mutuwar adadin mutane 318 a wato a daren Asabar wayewar garin Lahadi a yankin Tanganyika, tare da cewa an kwashe mutanen ƙauyuka da dama saboda faɗan da barke tsakanin jama'ar yankin da wasu 'yan sa kai. Sai dai gwamnan yankin Christian Kitungwa ya karyata wannan labari, yana mai cewa:
Dire que dans le Tanganyika, dans le territoire de Moba ou dans le chefferie de Kansabala.
A ce wai a yankin Tanganyika, a garin Moba ko a masarautar Kansambala, inda waɗannan 'yan sakan suke aikin su, wai an kashe mutane sama da 300. To wannan idan da a ce daga shekara ta 2020 zuwa ta 2025 ne aka faɗa haka, ina iya fahimta. Amma gaskiya wannan adadin yana buƙatar mu duba mu gani, mu kuma yi waiwaye adon tafiya. Tun da na zo na kama aiki, mun kaddamar da tattaunawa tare da waɗannan 'yan sa kan. Na samu ganawa da magabatanmu na koli don samun amincewarsu, kuma sun bani dama don mu maido su akan hanya. A halin da ake ciki, ina shaida muku cewa wannan 'yan sa kan suna jiran zuwan mu gare su ne kaɗai don su ajiye makamansu. A yau mun sami yankin da gungun 'yan sa kai da yawa wanda suka kafu tun bayan rikicin da aka samu a kwanan baya. Tuni an ɗauki nauyin gungun da yake Moba a masarautar Kansambala don kai ga yadda za a yi su ajiye makamansu su ma, kamar yadda muka yi ga sauran gungun na 'yan sa kan.
Comme on l'a fait avec les autres milices.
Gwamnan yankin Christian Kitungwa kenan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka game da ƙaruwar tsananin yunwa a yankuna 13 da yanzu haka ke fama da yaƙe-yaƙe, waɗanda ta kwatanta da yankunan bala'i. Waɗannan gurare sun haɗar da Gaza da Sudan da Sudan ta Kudu da Haiti da kuma Mali. Tana mai cewa akwai buƙatar kai ɗaukin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. Hukumomin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniyar sun ce yaƙe-yaƙe da rashin kwanciyar hankali ne musabbabin wannan yunwa da kuma tsananin rashin abinci da ake fama da shi. Isra'ila ta buƙaci mazauna yankin arewacin birnin Tehran na ƙasar Iran su fice daga gidajensu saboda yanzu haka tana shirin kai sabbin hare-hare ta sama a kan yankin. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Isra'ilar ta ce za ta fara wannan sabon farmaki ne saboda unguwannin da ke arewacin birnin Tehran na a matsayin matattarar barikokin soji da rumbunan ajiyar makamai da kuma ofisoshin manyan jami'an gwamnati, kuma za ta ƙaddamar da hare-haren ne nan da sa'o'i masu zuwa. Kawo yanzu dai alƙaluma na nuni da cewa Isra'ila ta kashe Iraniyawa akalla 224 a cikin kwanaki 4 da fara wannan rikici, yayin da a ɓangaren Isra'ila ofishin Firaminista Benjamin Netanyahu ya tabbatar da mutuwar Yahudawa 24 da kuma raunata wasu da dama, mafi yawan su a biranen Tel Aviv da kuma Haifa. Ita dai Isra'ila ta yi kirarin cewa tuni ta lalata akalla kashi 1 cikin 3 na cibiyoyin da Iran ke amfani da su don harba makamai masu linzami. Yayin da Iran ta yi iƙirarin cewa hare-harenta sun yi wa ɓangaren tsara dabarun yaƙi na Isra'ila mummunan ta'adi a cikin kwanaki da aka share ana wannan rikicin. To sai dai a fagen diplomasiya, shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana goyon bayan a baiwa shugaban Rasha Vladimir Putin damar kasancewa mai shiga tsakani don warware wannan rikici. Yayin da takwaransa na Faransa Emmanuel Macron ke cewa sam bai cancanta a baiwa Putin wannan matsayi ba.
To an gaishe da Michael Kuduson. Mahukunta a Iran sun rataye wani mutum da aka kama tun 2023 bayan zargin sa da yi wa Isra'ila leƙen asiri a ƙasar, matakin da ke zuwa bayan ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Mutumin mai suna Ismail Fakri na fallasa wa hukumar leƙen asirin Isra'ila muhimman jawaban tsaron Iran, matakin da ya bata damar sanin sirrukan da bai kamata ta sani ba. Kafin rataye mutumin a bainar jama'a, sai da aka gurfanar da shi gaban kotuna daban-daban, kuma dukkaninsu suka yanke masa makamancin hukuncin. Bayan zartar masa da hukuncin kuma, rundunar 'yan sandan ƙasar ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da aikata makamancin laifin, abin da ke zuwa bayan da ita ma Isra'ila ta sanar da kama wasu mutane biyu a birnin Tel Aviv bisa zargin su da yi wa Iran leƙen asiri a ƙasar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi gargaɗin cewa tsibirin Greenland ba na sayarwa ba ne kuma babu damar a ƙwace shi. Macron na waɗannan kalamai ne yayin wata ziyara da ya kai tsibirin a madadin nahiyar Turai da nufin nuna goyon bayan su ga yankin. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Kalaman na Macron na a matsayin mayar da martani ga shugaban Amurka Donald Trump kan yunƙurinsa na karɓe iko da Greenland, yana mai cewa san babu tattako a cikin kalaman. A cikin jawabin na Macron ya ce halin da ake ciki a yankin kira ne ga yankin Turai kan su farga don tallafa wa yankin don tabbatar musu da cewar suna da magoya baya. To sai dai bayan samun tarba ta ban girma daga jigajigan 'yan siyasa na yankin, manema labarai sun miƙa Macron tambaya kan cewa ko Turai za ta iya bayar da taimakon soji idan Trump ya yanke shawarar mamaye yankin, ya kaucewa ba da wannan amsa. Macron ya ce lokaci bai yi da ya kamata a fara tunanin me ya kamata a yi idan Trump ya yanke shawarar afkawa yankin ba, a maimakon hakan kamata ya yi a yi fatan cewa zai janye ƙudurin nasa. Bayan da Trump ya sanar da shirinsa na mamaye yankin na Greenland, hankalin Turai ya tashi yayin da suke ta ƙoƙarin nuna goyon bayan su ga yankin.
Tuma da an gaishe da Aisha Shehu Kabara. Taken labarin wasanni kenan ga Abdullahi Isa ya shigo, barkanmu da zuwa.
Barka da Rukayya Abba Kabara.
Ta ina za mu faro?
Sanda kwari bari mu koma Amurka, ko in ce mu soma da Amurka, inda ƙungiyar ƙasar Faransa Paris Saint-Germain ta shiga gasar cin kofin ƙungiyoyi da kafar dama. Yayin fafatawar farko, Paris Saint-Germain ta zira kwallaye huɗu a ragar Atletico Madrid a jiya Lahadi a wasar da aka yi a filin wasa na Pasadena da ke gabacin birnin Los Angeles na ƙasar ta Amurka.
Ba ita kuma PSG Champions League din bai ishe ta ba.
Ji dai wannan ƙungiya za mu iya cewa akwai masu adawa da ƙungiyar nan da dama a lokacin da take ta fama da Tashi ba ku faɗa wani abu sai yanzu nan da wannan ƙungiya Rukaya dai ba tare ɓata lokaci ba dai 'yan wasan na PSG da suka hada da Fabian Ruiz da bayan mintuna 20 ne ya zira ƙwallo a ragar ta Atletico, kana Vitinha wanda ana dab da zuwa hutu ya kece raga kuma tare zira ƙwallo a wannan raga ta Atletico Madrid, lamarin da ya kai ga ci 2-0.
ke samun nasara. Haka haba.
Sai Senny Mayulu da Lee Kang waɗanda suka suma zara kwallaye a ragar ta Atletico Madrid, wanda ya kai ƙungiyar ta Paris Saint Germain ga samun nasara da ci 4-0. Za a iya cewa dai wannan babban nasara ce, kuma hakan ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta Paris Saint Germain ta shigo wannan gasa
da kafar dama ƙwarai da gaske.
To wasu bayanai daga Faransa na nuni cewa a wannan wasa da ta haɗa Paris Saint Germain da Atletico Madrid, 'yan kallo aƙalla 3,800,000 ne suka kasance a gaban akwatunan talabijin ɗinsu domin ganewa idanunsu yadda za ta kai.